Kwana 2 da cin Falmata, hankalina ya kwanta, mun zauna da ni da ita. Kullum za mu haɗu da ni da ita mu yi 'yan rungume-rungumen mu da tsotse-tsotsen mu da taɓe-taɓen mu. Ta taɓa min jelata, ta yi wasa da burata, ta yi komai, ni ma in mata soke-soke, in soka mata yatsu a cikin durinta. Mu yi dai abubuwan mu kullum, sai mu ɗan yi kwana 2 muna taɓe-taɓe da matse-matse. Ran na uku kuma sai mu yi ciye-ciye, in ɗan ci ta haka da sauransu. Salo kala-kala dai na ci. Rannan ina zaune sai na ce ya kamata in je gidan Hajiya Fatima, saboda tun lokacin da na yi mata wannan cin har yanzu ba ta neme ni ba, ban neme ta ba. Kasancewar ita mace ce mai ɗan shekaru kuma tana da kuɗi, to ba lallai ba ne ta ga kamar in ta biyo ni ba tare da ta zubar da ajinta ba. Sannan kuma ko don kuɗin da take da shi, ai ina tunanin za ta iya samun wani namijin da zai zama madadina. Saboda haka kawai na fesa wanka, na feshe jikina da turare, na ɗauki wanka malam, na fito ɗan gayuna. Ban tsaya ko ina ba ko sai ƙofar gidanta. Ina zuwa na ƙwanƙwasa. Bata tambayi waye ba, ta taso a hankali cikin tafiyar ƙasaita. Ta zuwa tana buɗe ƙofa, tana gani na kawai bata ce komai ba, bata rufe ƙofan ba, sai ta juya ta koma ta zauna a cikin falo akan kujera irin ta zaman mutum biyun nan. Ni na rufe ƙofan, na shigo falon tare da yin sallama, na zo gabanta na zauna. Ta sunkuyar da kanta kawai, na ɗora hannayena akan kafaɗunta. Na riƙe ta na jijjiga ta, na ce, "Hajiya Fatima, lafiya? Fushi kike yi da ni kan abin da ya faru a tsakaninmu?" Bata ce min komai ba kuma bata tura hannayena ba. Na jawo ta a hankali na rungume ta, na kwantar da ita a jikina. Rufe idonta ta yi ba tare da ta ce min komai ba. Haka na sa bakina na fara neman bakinta. Na fara tsotson bakinta ina wasa da harshena a cikin bakinta. Bata hana ni ba, bata ce min komai ba. Kawai sai ta zame ta miƙe tsaye. Da ta miƙe tsaye kawai sai ta zauna a ƙasa. Zaman da ta yi a ƙasa a kan kafet a cikin falon hakan ne ya bani dama ni ma na zamo daga kan kujerata na dawo gefenta na zauna. Na kama ta na kwantar da ita. Na miƙar mata da ƙafafu. To a lokacin ne na hau kan cikinta na zauna. Na riƙe hannayenta. Bayan da na riƙe hannayenta, ita kuma ta rufe idanunta. Haka na kwanta na fara sumbatan wuyanta. Na tsotson bakinta ina sha mata nonuwanta a hankali na ɗaga riganta. Na yi mamaki kasancewar ban ga ta sa rigar nono ba. Haka na dinga wasa da ita. A hankali nake sarrafa ta ina shashafa ko'ina a cikin jikinta. A lokacin da na yi ƙoƙarin cire mata riga ne gaba ɗaya jikinta ya fara rawa. Irin ta kamu da matsananciyar sha'awar nan, saboda idan zan iya lissafa yau wurin kwana 6 kenan tsakanina da ita, rabona da kuma in ci ta. Kasancewar tana cin abinci mai gina jiki da lafiya, na san dole tana da sha'awa kuma tana da buƙatar bura. Tana da buƙatar babban jela musamman matawa da na tabbatar da cewa duk macen da na ci ko yarinyar da na ci, to tabbas ba sa shan wahala wurin ƙara bani durinsu in ƙara ci musu shi. Kasancewar burata babba ne, idan na ci ki ya kai sau uku, to kusan duk wanda zai zo ya tsoma buransa a cikin durinki, za ki ji cewa burarsa ta yi miki 'yar ƙarama. Haka jikinta na rawa, na tashe ta na rungume ta, na ɗauke ta ban tsaya da ita ko ina ba, sai ɗakinta na kwantar da ita a kan gado. Lokacin ne na cire mata kayan jikinta na yi mata zigidar. Bayan na cire mata kayan jikinta na yi mata zigidar, shine fa ni ma na cire nawa, na kama jelan tawa musamman daidai wurin kan kaciyan nan. Na fara goga mata a ƙofar durin nata, ina wasa da shi, ina goga mata a hankali a hankali. Sai na ɗan soka mata kan sai in cire. Na ci gaba da shashafa ta a hankali ina kallon ta, ina lura da ita da kanta. Ta fara turo min durin nata tana wangale ƙafafun nata. Duk wannan lokacin fa da muke wannan abin da ita, tun da na shigo gidan bata ce min ƙala ba. Ni kuma ban ce mata ba komai ba, kawai ci gaba ne da sarrafa ta sai da na tabbatar na motsa mata sha'awarta mai ƙarfin gaske. Tana buƙatar in saka mata bura. A lokaci guda kuma na soka mata sai da rabin bura na ya shiga cikin durin nata tukunna. Sannan sai na dakata a haka sai na ce mata, "Hajiya Fati, wai me ya faru ne tsakanina da ke?"
Ba kya nema na, kuma kin san hakan da kike ba daidai ba ne. Ni da ke ai mun wuce a ce idan kina fushi da ni ba za ki neme ni ba, ko ba komai ai ya kamata a ce muyi magana in san lafiyar ki ƙalau, amma ba in ji ki shiru ki sa ni cikin zulumi ba. Bata ce min komai ba, nishi take yi sama sama, alamun kawai tana so in soka mata. Haka na ci gaba da su zura mata a buran nawa, sai da burana ta shige na fara mata suka a hankali a hankali, ina soka ina cirewa, ina soka ina cirewa. Da na tabbatar burana ta ratsa ta ko'ina, ya kamu da tsananin sha'awata, har sai da na ji ruwa ya ɗan fara kawowa, ya fara tsatstsafowa daga cikin durin nata. Na gano hakan ne ta yadda na ji burana ta jiƙe da maiƙon cikin durin nata. Sannan na dakata ba tare da na ci gaba da sokawa ba, amma burata tana miƙe a cikin durin nata. Na ce mata, "Hajiya Fati, ina magana kin yi shiru." Ta ce, "To me zan ce maka?" Da ƙyar ta yi magana saboda gaba ɗaya jikinta yana rawa. Na sa nononta a bakina, na tsotsa, na tsotsa, na ɗan cizon mata kan nono, sai da ta yi wani ɗan zabura haka a kaɗan. Ta yi wani ajiyar zuciya, alamun cewa gaba ɗaya ta gama tafiya, komai ya gama ratsa ta. Na ce mata, "Hajiya Fati, daga yau ina so in sanar da ke cewa duk abin da ya faru tsakanina da ke, kar ki fushi ki ƙyale ni. Saboda idan kika ƙyale ni baki san hannun macen da zan faɗa ba. Ba ina gaya miki haka ba ne domin in miki barazana. Sai dai ina so in nuna miki ne cewa bai kamata a ce yadda muka saba ba. Ke kika gayyato ni kika kawo ni cikin rayuwarki. Yanzu kuma bai kamata a ce kin yi zuciya akan abin da ni ban san dalilinsa ba, ko dan kin ganni da wata. Sannan me kike tsammani? Kafin ke ina cin mata. Kuma ke ɗin yanzu idan kika fita sha'anina dole zan koma wurin matan da nake cin su. Ke ban sani ba ko kina da wanda yake cin ki. Amma dai ki tabbatar da cewa kin daina irin haka, domin ta nuna min kyawawan halayenki da kulawarki irin na mata da kuma tarairaya ne zai sa in rabu da dukkanin wata mace, ya kasance wannan buratawa ta zama naki." Da ina mata wannan surutun ta can ta ce, "Dan Allah ka yi mana ka gama, ka bari in ka gama ci na sai muyi wannan magana," ta faɗa da ƙyar, muryar ta cikin yanayin ƙaguwa da in ci gaba da soka mata. Na ce to shi kenan. A hankali na ci gaba da buga mata gwatso, sai soka mata nake yi. Ta rungume ni ta ci gaba da nishi. Da kanta ta zo tana shafa bayana da hannayenta, tana shafa ƙirjina yayin da take shafa kaina, tana saka hannayen da yatsunta a cikin kunnena tana shashafa ni. Haka na dinga soka mata bura har sai da ta kawo. Da ta kawo ne ta wani rungume ni ta matse ni sosai da sosai. Ta matse ni wanda irin matse wanda ta yi min har sai da ta kai ba zan iya yin gwatso ba, na dakata yayin da burata take miƙe a cikin durin nata. Bayan da ta saki jikinta ne alamun ta huta, ni kuma dama ban kawo ba. A lokacin ne na ci gaba da soka mata da ƙarfin gaske, sai da na tabbatar buratawa ta nutse a cikin durin nata. Haka na dinga soka mata da ƙarfi har sai da na kawo. Duk ta galabaita ta yi gumi. Bayan da na kawo ne na kwanta a kanta, burana kuma na cikin durin nata. Sai da na huta ne na zaro buran nawa, kasancewar bata kwanta ba. Na ga ashe duk mun ɓata zanin gadon nata da ruwan durinta da ruwan burana da suka yi ta fantsama yayin da nake mata gwatso. Ta tashi zaune ta ɗauko wani tawul da yake a gefen gadon nata ta ɗaura, ta ce, "To ka tashi ka je ka yi wanka, bari in haɗa maka shayi mai ɗan zafi ka sha ko?" Na ce mata to. Na shiga banɗaki na yi wanka, kafin in fito ta haɗa min shayi. Na ɗauki rigana da wandona na sa. Sannan ta bani shayin na karɓa, ita ma ta shiga ta yi wanka. Bayan da ta fito ne ta sa irin rigar nan na wanka. Sannan ta ɗauko shayin ita ma tana sha, ta ce, "Mu je falo mu zauna mana." Na ce to ba matsala. Ta shiga gaba tana tafiya irin na ƙasaita da yanga, yayin da ni kuma nake binta da kallo har sai da muka je falo muka zauna a kan kujera. Ina fuskantar ta, na yi mata wani murmushi, ta yi min murmushin ita ma tare da sunkuyar da kanta. Na aje kofin na je na zauna gefenta, na jawo ta na rungume ta na haɗa ta da jikina.